Sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin nan naku na Ina Kwana. Shirin Ina Kwana da ke zuwa muku daga nan shahararren tashar nan taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV. Shirin da ke tattauna muhimman batutuwan da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum. Wani lokaci nakan tsallaka ƙetare domin jiyo muku ababen ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban sha'awa a sassan duniya baki ɗaya. Sunana Zainab Idris. Zan jagorance ku a cikin wannan shirin. Tare da ni akwai babban baƙo. To, ban dai san ko wane ne ba. In kun cinka, bari mu amsa wannan saƙon. Madalla, barkanmu da dawowa. To masu kallo, wane ne wannan babban baƙon namu?
Assalamu alaikum wa rahmatullah, sunana Alhaji Haruna Babba, garkuwar matasan gundumar Tudun Wada, kuma tsohon ciyaman na sabuwar Fanteka.
To masha Allah, Alhaji Haruna, barka da zuwa.
Na gode.
An tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Barkanka da shigowa cikin shirin Ina Kwana. To, jama'a da dama mun sani cewa tun kafin rantsar da wannan gwamnati, ƙasar nan, ba ƙasa ba ma, gabaki ɗaya duniya tana cikin wani hali na hauhawan farashin kayayyaki. Sai kuma kwatsam bayan an rantsar da wannan gwamnati, sai abin ya hauhawa, farashin ya hau fiye da inda yake a da, wanda a gabaki ɗaya tarihi inda ya nuna cewa ba a taɓa samun hauhawan farashi da shiga tsanani yanayin rayuwa irin wannan lokaci ba. Shi ne kake ji a kafafen sada zumunta da yawa al'umma suna faɗin cewa wannan hali da wannan ƙasa tamu take ciki a yanzu ba kowa ba ne ya jefa mu face shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyarsa ta APC. To Garkuwa, me za ka ce akan wannan lamarin?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Duk da an tambaye ni abubuwa ne wanda ya shafe ni, farko dai ni ɗan kasuwa ne kuma muna taɓa siyasa daidai wa daida. Lallai wannan al'amari da aka tambaya shashi na ne, kuma ya kamata in ɗan yi fashin baƙi daidai wa daida akan abin da na sani, wanda na san masu kallon mu akwai masu ilimi sama da mu. Duk da haka amma mu ma za mu iya ƙoƙarin. Tambayan da mai gabatarwa ta yi min akan maganar hauhawar farashi da tsadar rayuwa, wani lokaci ne da Allah ya kawo mu wanda zan iya cewa lokaci da kuma yanayi. Farko dai ita jam'iyyar APC, wanda ita ce take shugabancin wannan ƙasa tsawon shekara 8 kenan, yanzu muna cikin an ɗauki wasu watanni. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, shi wanda ya wuce kafin wannan da ya hau, akwai abubuwa da suka faffaru wanda mun ɗan jajjawo hankali a matsayin mu wanda muryar mu ba ta da girma sosai. A iya matsayin mu mun jajjawo hankali, amma duk inda ka kai ga tunani shugaba ya fi ka. Farko dai ita rayuwa ba ta rayuwa akan bashi. Bashi masifa ne, musamman wannan ƙasashen da suka ci gaba wanda dole ne su maƙala maka bashi domin su juya tattalin arzikinka. Shi asalin tattalin arziki irin na ƙasashen mu, ƙananan ƙasashe, ba wai don na raina ƙasar mu ba, wanda suka rene mu da ƙasashen Turawa suna mallakan mu ne ta hanyar juya tattalin arziki. Ana iya maƙala ma bashi a sa ma dokoki. Yau ko ke kika je banki kika ci bashi za ki kasuwa, to za ki bauta musu. Wajibinki ne ki tashi tsaye ki ta aikin nan irin yawwa kar lokacin biya yayi baki da shi da sauransu, baki dai da hutu.
Saboda kar lokacin biya ya Eh, tunda baka san mene wani mataki za su ɗauka a kai ba.
Shi kasuwanci bai yiwuwa sai da bashi idan ya girma. To amma ya matsayin bashin yake? Amma bashi wanda ake ba ƙasa ya yi daban da na kasuwanci. Ana sa ka ne akan dokoki, a ce dole kai kaza, dole kai kaza domin a baka bashin. Matsayin dai ka amsa dai za a juya ka. To bashi ne ya mana yawa. Bashi da ya mana yawa shi ne ya kai mu halin da muke ciki a yau, wanda mun sha ba da shawara a rabu da maganan bashin, a farfaɗo da tattalin arzikin mu, tun da Najeriya ƙasa ce mai albarka. Ina ga duk In na ce ba ƙasar da tafi Najeriya arziki, ban yi kuskure ba.
To ai Garkuwa, ban katse ka ba. A lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari an rufe duk wani boda da take shigo mana da kayayyaki a ƙasar. Sai aka ce za a inganta harkar noma saboda abinci ya wadata. Domin idan abinci ya wadata, al'ummar ƙasa ka ci ka ƙoshi, za a samu ayyukan yi da dama. To gashi dai an yi haka ɗin, kusan har yanzu zan ce a haka ake. To abincin babu, ga noman ma ya gagara, saboda babu yadda za a yi ka je gona.
Idan ban katse ki ba, idan ban katse ki ba, ai tunda na kawo magana arziki, muna da arziki. Shi dama arziki, wanda ya fi kowa arziki shine wanda yake da abincin ci. Dan kan tafi da nisa, yau Rasha da Syria da Rasha da wannan ƙasan suna yaƙi, wanda ina tabbatar miki filin noman su kawai ya fi ƙarfin girman ƙasar nan. Su suka fi kowa arziki domin abinci wajibi ne, mai bai kai matsayin abinci ba. To amma abin da ya faru da mu a ƙasar nan shine bacin an wannan rufe boda, yana ɗaya daga cikin mulkin mallakar da ake mana ai, amma ta ƙarƙashin ƙasa shine aka turo mana wannan masifa ta rashin zaman lafiya da rashin tsaro da sauransu. Saboda idan aka bari muka zauna lafiya, za mu noma abin da za mu ci da kanmu, kuma duk wanda yake da abincin da zai ci da kanshi to ya fi ƙarfin wulakanci. So yana ɗaya daga cikin abin da aka haifar mana, don da yawa mun zauna da mutane. Ni ba na shiga hannun waɗannan mutane masu satan mutane ba, amma mun yi abokanai wanda sun shiga, mun zauna da mutane. Don ni shugaba ne a inda nake, don irin wannan abin ya faru muna zuwa mu ɗan jajanta ma wanda ya dawo, kuma muna zuwa mu ɗan fahimci wasu abubuwa domin mu fahimci menene ya faru, kuma mu san me za mu iya faɗi wata ran an tambaye mu.
To masu kallo, kada ku manta kuna tare da shahararren tashar nan taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV a cikin shirin nan namu na Ina Kwana. Kafin nan bari mu leƙa sashen na kasuwanci.
Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sadarwa Facebook, YouTube, Instagram, TikTok a Dimokuraɗiyya TV. Sai shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.
Kotun Ƙoli ta halasta ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗaɗe har zuwa watan 12.
To madalla, barkamu da dawowa. Garkuwa, kafin ka ce wani abu, bari mu ji ta bakin al'ummar gari akan wannan yanayin rayuwa da ake ciki.
Duk abin da gani daga Allah ne. Kafin a halarce ka, Allah Ubangiji ya riga ya kawo al'amuran da baka tsammani ba. Ya kin wani abu ya samu gare su, kuma Allah ya kawo mana sauƙin wannan bari.
Ana maganganun da ana yi duk aiki banza ne, a gyara mana wuri. Wuri ya riga ya lalace, kafin a gyara sai an yi da gaske. So Allah ya yi taimako.
Bola Ahmed Tinubu yana da laihi, talaka ma na da laihi. Laihin shi shine bai jin shawara. Su kuma talakawa, duk kowane mai aiki in ya zo wane wane, to an kushe shi. Sai a ga abin da zai biyo baya a ce kwanda wancan.
Ko dai muna shan wahala gaskiya, mutanen mu ba suna sayan abinci sakamakon suna da abin duniya, suna saya suna ɓoyewa, suna sayan mana da kaya da suka ga dama. Kan da Allah ba mu ji daɗin wannan. Mun ji daɗin APC da tun daga farkon ta zuwa ƙarshen ta, ko ba ka ba? Kai da sun gyara mana gari, sun saita mana gari, ko ba ka ba? Su kuma magoyan bayan su wanda suke so su bata su, su suke kawo mana wannan zagon ƙasa. Kuma ba su da Allah ne, ko ba ka ba?
To jama'a, kun dai ji irin abubuwan da mutanen gari suke faɗi kan cewa wasu sun ce zamani ne ya zo da haka, wasu sun ce kuma duk duniya ne gabaki ɗaya ya zo da irin wannan yanayi, ba su ɗaura ma wani shugaba ko wani jam'iyya ba. Su dai kawai abin da suke fata a koma a yi ta roƙon Allah, Allah Ubangiji zai kawo mana mafita. To Garkuwa, me za ka ce dangane da wannan abin da al'umma suke faɗi?
Eh, mutane sun faɗi gaskiya. Ita addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza, kuma tana iya canja al'amura. Tana canja ƙadara. Amma ita addu'a ba ta yi sai da aiki. Abin da ya sa ban yi tarayya da su gaba ɗaya ba, da suka ce duk duniya ne, wanda ya faɗi duk duniya ne, a ƙasashen duniya nawa ya je? Kuma yanayin rayuwar mu ta Najeriya ba iri ɗaya ba ce da ta wasu ƙasashe. Wato dai in gaya miki, babu wata ƙasar da za ta rayu babu tallafi a ciki. Ita dama gwamnati an zaɓe ta ne domin ta nema wa mutane sauƙi, a samu sauƙi na rayuwa.
To Garkuwa, ka yi maganan tallafi. Gashi gwamnatin tarayya ta rarraba kuɗaɗe wa gwamnatin jihohi. Ya kake ganin yanayin rabon abubuwan da ake a sauran jihohi, duk da dai mu jihar mu ba a riga an fara ba?
Eh, ni in kika bar ni a ra'ayina, ni ba na tare da wannan tallafi na kuɗi da aka bayar, don ina iya kiran shi ma an kira gwamnoni an ba su cin hanci. Duk da maganar ta yi zafi.
Me yasa ka ce haka?
Dalili na shine kawai mutane suna cikin wani hali, ka ɗauki biliyan 5 5, wanda ma an ce biyar ɗin ma ba a bayar ba, biliyan 2 2 aka bayar.
Biyu ne tabbas.
Kuma kuɗin nan ma ba kyauta ba ne. Idan kika bibiya da kyau za ki ga, ina ga kyautan bai wuce biliyan 1 da wani abu in ban yi kuskure ba. Biliyan 3 da wani abu bashi ne wanda za ka iya Eh, wanda za ka iya biya a ƙarƙashin shekara nawa ne, afuwan, lokacin ya ɗan shige mu.
Na jiha kenan. Gwamnati za ta biya ko ku da aka ba mu tallafin?
Gwamnati za ta maida, a jiha aka ba ma wannan basussukan.
Bayan kuma jihar tana fama da wani bashi.
Yawwa, so abin da nake so, ni a matsayina na mai ƙaramin ilimi wanda muna bibiyar tattalin arziki, kuskure ne gwamnati ta yi wanda ya kamata ta yi haƙuri, don duk wanda ya zama shugaba ko kuma ya zama mutumin kirki shine yau in na zauna akan kuskure in dawo in ce na yi kuskure. Yanzu tattaunawa muke, wataƙila ina yin iya tuntuɓen harshe, wani ni ban fahimci haka ba, wani zai fahimta. To in na tabbata kuskure ne in ce eh, na yi kuskure, ba abin da nake nufi ba, ko kuma na janye maganar nan ga wadda nake, shine ka cika ɗan adam na gari. Kuskure ne janye wannan tallafi. Da ni da ke da duk talakawan ƙasar nan kusan kashi 90% muna tare da wannan cire tallafi. A cire, ai wasu tsirarin mutane ne suke amfani da shi.
Kamar yadda shi ma shugaban ƙasan ya faɗi cewa ba wai ƙasan nan ba ne take amfana da wannan tallafin ba.
To yanzu To ai yanzu
Ƙasashen duniya ne suke amfani da shi.
shi yasa shi yasa na kira miki magana a matsayin kuskure. Idan da muna ganin tsirarin mutane ne suke amfani da shi, yanzu ya tabbata da ni da ke da kowa ya tabbata duka muna amfana da shi.
Wannan haka yake.
Tunda aka cire komai ga yanan sai tsada yake. Wallahi wannan rayuwar ma dai ba mu san inda za ta kai mu ba ta ci gaba da haka. To mafi alkhairi idan tsirarin mutane ne, to ai muna da population karanci a ƙasar nan mutum miliyan 200. To tsirarin nan a je a tare su mana, a dawo da mutane a abin da ya kamata.
Haƙƙi.
Lallai ina ganin tallafin nan babu wata hanyar da za ta taɓa mutane. Kai ko wanda garinsu babu mota, jaki yake zuwa, wallahi tallafi na mai ya taɓa shi. Ni tun farko ina da wani tunani, na zauna da mutane daban-daban tun ran da aka cire tallafin nan ban yarda ba. Ni na ce ba abu ne mai kyau ba. A nemi hanyar da in ma an ce wasu suke amfana to a tare su. Kaga in kin ga an tare su, wataƙila ina amfana da kashi 10, zan amfana da kashi 20. Ita kuma gwamnati idan za ta kasa tare wannan tsirarin mutanen, to me yasa ta zama gwamnati? Kika ɗauki nauyin mutum miliyan 200, kin kasa tsare wasu tsiraru yadda ake faɗi, su tsirarin na aljanu ne, kuma ko aljanu ma ana musu ruƙiya a gano su. To bare kuma mutum ne ɗan adam. Duk kuma abin da kika ji an ce ana yi na ɓarna, wallahi an san wannan mutum. Gwamnati ta kau da kai ne wataƙila, ko akwai wani tunani, ko kuma a'a akwai wani abin da ake gani an taɓa wani ba za a ci ba. Kin san mu 'yan siyasa akan ƙuri'a ɗaya ina iya zuwa in bi ki har garin ku in je in tsugunna don in samu. To in ina ganin cewa zan rasa ta, zan iya amfani da duk damar da nake da ita domin in samu. To ina ga dai wannan shine dai abin da aka yi amfani da shi aka bar mu muke cikin wannan halin da muke ciki.
To gashi nan ana ta yaɗawa a kafafen sada zumunta, sai ka ga ana ta nuna shinkafa gwangwani ɗaya da wane ne, wai shi ne tallafin da wasu gwamnonin suke rabawa a jihohinsu.
Wannan kuskure ne. Ai wannan maganar tallafi, ni dai a matsayina na garkuwar matasan mutan Tudun Wada ba na tare da wannan tallafi na ba da abinci. Yau ko buhu ɗaya aka bani, ina da mata da yara nawa, kwana nawa zai ko akwai wanda in an bashi buhu ɗayan wallahi ba zai mai kwana 10 ba gidan shi, saboda yanayin yawan mutanen da yake cidawa a ƙarƙashin shi.
To yanzu abin da tun da ka ce baka goyon bayan wannan, wani hanya kake ganin cewa za a bi domin magance wannan?
Hanyar da za a bi, hanya dai ta farko wanda in za ta yiwu shine dai a maida wannan tallafi na mai, ni a nawa ra'ayi. In kuma ba za ta yiwu ba, to a mai ɗauki wannan kuɗi a sa shi a hanyar karatu, musamman matakin farko na karatu. Yanzu in kika je ƙananun makarantun mu primary school, ba malaman kirki. Gwamna da ya tafi a jihar Kaduna, wanda ina amfani ne tun da nan na fi sani, ya zo ya gyara gine-gine, to amma yawancin azuzuwan babu abin zama, ba malaman, ba a ba su a ce malami ya ɗauki nauyin yaro ya koyar da shi rayuwa, domin babu malamin da ya fi malamin matakin farko karantarwa.
Duk wata makaranta ta tafi mataki na biyu ko zuwa wancan babban makaranta, jami'a da sauransu, ana yin wani abu ne wanda kawai kamar ana ɗora mutum akan abin da dama ya sani, ana tunatar da shi ne. Ya kamata malamin primary school karanci salaryn shi ya kai kamar 100,000 karanci. Amma idan kika je kika zauna da malaman makaranta, za su ce miki suna ansan salary naira 28,000, 30,000, minimum wage ko ban yi kuskure ba 30,000. Wannan kuskure ne. A je a maida wannan kuɗaɗen a sa su a makarantu, a sa su a hanyar lafiya. Shine asibitoci, primary care ɗinmu. Idan yau asibitin anguwarku wanda ake cewa primary care an je an gyara shi, an ba shi standard da malaman asibiti da likitoci, ba za ki ɗauki ki je wani asibiti private ba. In an gyara makaranta, zan cire yaro na a private school in kawo shi, tunda abin da ake koyarwa a can hasali ma malamai na gwamnati sun fi na wannan private school. Da yawanci wanda suka gama makaranta ne, wasu ma secondary school suka yi idan sai a ɗauke su je suna koyarwa.
To ai kamar wannan kamar laifin ku ne Garkuwa, saboda ku ne kuke gudun makarantun gwamnati.
Mutum ɗaya baya gyara.
Da a ce kuna kai 'ya'yanku makarantun gwamnati, gwamnati za su tsayin daka su san me ya kamata.
Hajiya Zainab, Hajiya Zainab, Hajiya Zainab, Hajiya Zainab, wallahi
Kuma amma a yanzu idan har muka ce za ku tsaya gwamnati ne za ta yi, ai ina tunanin har da kuma sai kun ba da gudunmuwa.
Haƙƙinta ne. Haƙƙinta ne. Gudunmawar mu shine mu kai yara bacin an gyara. Amma ba zai yiwu ba ka ɗauki
Ba ganin cewa ayyukan suna ma gwamnati yawa?
Amma haƙƙinta ne. Idan gwamnati ba za ta iya ɗaukar nauyin makaranta ta matakin farko ba, to me amfanin ta?
Haƙƙinta ne, amma mu kuma ba ku da haƙƙi.
Tsakani ga Allah, kar ma mu yaudari kanmu. A riƙa cewa na yadda muna da haƙƙi, menene haƙƙin mu? Mu kai in an gyara. Amma ka ce wai gwamnati aiki ya mata ya, to me aikin gwamnati? Aikin gwamnati, addinin musulunci ce ake ka riƙe wa mutum mutuncin shi da jinin shi da dukiyarsa ko da lafiyarsa. To me aikin gwamnati? Ai aikin kawai da ya kamata ta yi kenan. So wannan mu daina yaudaran kanmu, ba na tare da duk wanda ya ce aiki ya ma gwamnati yawa.
To masu kallo, kada ku manta kuna tare da tashar Dimokuraɗiyya TV a cikin shirin naku na Ina Kwana. To kafin shirin namu ya ci gaba, bari mu ɗan yi ratsi. To madalla, barkanmu da dawowa. To Garkuwa, duk ka yi bayani ga baki ɗaya. A yanzu wani irin shawara za ka iya ba wa gwamnati dangane da wannan yanayin rayuwa da ake ciki, da mu al'umma talakawa da kuma masu hannu da shuni duka gabaki ɗaya?
Eh, an ce wai gani ga wane ya isa wane tsoron Allah. Su duba su gani a ƙarƙashin shekara 3, ban kuskure ba, an yi juyin mulki da yawa a ƙasashen Afirka. Kuma Afirka ta Yamma ita ta ɗauki mafi rinjayen wannan juyin mulki. To gwamnati ta taimaki mutane. Wallahi duk wanda yake jin yunwa ba za ka iya juya shi ba. Kamar mutum ne yana kiwon shanu, lokacin da mutum ɗaya za ki ga ya tafi da sa ƙaranci guda 30 ko 40. Me yasa ya tafi da su? Domin zai kai su inda za su ci abinci ne su ƙoshi, kuma in sun ƙoshi ya tarkata su ya mai da su inda ya kamata. Mutum ɗaya fa, duk da Allah ya ma ɗan adam daraja. To wallahi ina gaya wa gwamnati, mutane suna jin yunwa, suna cikin wani hali. Kuma abin da zai sa su tsere daga wannan hudda, wannan magana ta juyin mulki, ba ma tare da ita. Dan ni bana, ni ɗan siyasa ne, mulkin dimokuraɗiyya alkhairi ne. Shi ne ya ba mu dama ma yanzu muka zauna nan muna tattauna abin da ya kamata. Ba dan dimokuraɗiyya ba, mu ba mu isa mu zauna mu magana akan gwamnati ba. Wataƙila muna gamawa dai tafiya da za a yi. To kin ga yana ɗaya daga cikin alkhairi na ba da ƴanci na kowa ya faɗi albarkacin bakin shi, amma ba na cin mutunci ko na saɓa ma ƙungiya ba.
Wannan haka yake, wanda zai sa waɗanda aka yi domin su za su ji, ƙila su duba su kuma duba abin da ya dace.
Yawwa. So don haka a taimaki mutane, tura ta kai bango. Duk wani da kika sani yau a rayuwa iri-iri na dai, wanda ya zama da rufin asiri shine wanda ya iya ci da gidan shi. Amma mutane suna cikin halin ha'ula'i. Yanzu ma'aikatan gwamnati duk da ba su da yawa, ni ina na ko da 'yan kasuwa yau mutum nawa kake samu? Ka je ka siya shinkafa naira 50,000 ko 45,000. Shin shinkafan nan yawwa, to shinkafan nan jiƙa ta za ka yi ka sha, sai ta nemi abin masarufi.
Ga mai iya siya ma gaba ɗaya kenan.
Nawa ake saidawa da sauransu. Don haka dai su tausaya da su ji tsoron Allah, su tuna duk abin da kai fa za a tambaye ka. Kuma nauyi ne, na san ba mutum ba zai iya duka ba, amma dai su yi iya ƙoƙarin su. Maganan yunwa wannan Mutane suna cikin wani hali, ga rashin lafiya kamar yadda na miki maganar cewa yawwa
A yadda kaga yunwan ya sa wasu da dama, ga wata a jihar Kano an ce sun wuni ba su ci ba, uban ya kawo garin rogo sun ci. Nan wasu sun tafi, ƴan uwan wasu na asibiti, wasu kuma Allah ya musu rasuwa.
Lallai na gani, lallai na gani a social media tabbas. To kin ga to yanzu
Akwai inda aka ce wasu ma ruwan zafi suke dafawa suna ba ma yara.
to yanzu to yanzu misalin wannan tallafin da aka ce mutum ya daɗe yana jin yunwa, sai ka ɗauki wani ɗan loka kai ka bashi sai je ya dafa. Ai ka tada mai da ciwo. Kuma shi abinci garkuwa ne ga jikin ɗan adam. Lokacin da fitina ta zo ta rashin lafiya, in ta rasa abin da za ta ci, ciki za ta ci. To don haka dai babban abin da nake jawo hankalin gwamnati farko shine ta duba maganar wannan abinci. Kuma hanyar da za a bi abincin nan yayi sauƙi. Wallahi gwamnati ba ta isa ta raba mu da kuɗi ba. Yanzu an cire naira biliyan 50 ina gani jiya cewa za a gina yankin arewa. Wallahi wannan duk ba za ta kai ba. Don Allah don san annabi su yadda sun yi kuskure a matsayinsu na 'yan adam su mai da tallafin mai. Saboda man nan da shi ake rayuwa, da shi ake yin komai, su ƙirƙiro wasu hanyoyi na abin nan. Amma dama duk wanda ya je ya rayu a bashi ba son kanmu ba ne. Ƙasashe ne aka sa muka cire wannan tallafin.
To me za ka ce wa masu hannu da shuni da kuma 'yan uwa talaka?
Wallahi masu hannu da shuni suna ƙoƙari, dan ni ina aunawa da kaina ne a matsayina ni ma ina iya ba da naira 100 na fita ko in ba da 200. Don haka kan ana taimakawa, amma idan dambu yayi yawa, wai in ji Hausawa, baya jin mai, duk da dai na ji masu karin Hausa sun ce ba dambun da zai gagari mai. To don haka babu wani abun da zai gagari gwamnati su maida mana tallafin nan, a nemo wasu hanyoyi da za a nemi kuɗi domin a ci gaba da rayuwa mai sauƙi.
To su kuma talakawa fa?
Eh, su talakawa kamar yadda wani mutane an ce a yi addu'a, mu ci gaba da addu'a, muna ma gwamnati fatan alkhairi, amma zagi ba namu ba ne a ce wane ne ya yi kaza, wane ne ya yi kaza. Abin da ya sa ni ba na zagin gwamnati, na taɓa tsintan kaina a matsayin shugaba wanda aka zaɓa, ɗan ƙaramin guri ne, sai na ga abin yana nema ya gagare ni. Don haka ni ba na ci, duk da dama tun asali na ni ba na zagin gwamnati, domin Allah ne ya gwamnati, duk wanda zai iya zagin gwamnati yana iya zagin Ubangiji subhanahu wata'ala. Don haka mutane mu daina zagi, shi zagi ba abin da yake ƙara haifarwa sai fitina. Amma duk wanda ya san ya isa ya faɗi, musamman malamanmu sun jawo hankalin mu wurin zaɓen nan da sauransu ne abin da ya dace, to su gaya mishi gaskiya, su gaya ma shugabanni gaskiya.
Wannan
Mutane suna cikin wani hali, ga halin da ake ciki. Saboda wallahi ina gaya miki nan gaba Allah shi kiyaye. Idan mutane abin ya kai ya kai, wallahi ba za a iya control ɗinsu ba, domin da mutum ya zauna yunwa ta abinci ta kashe shi, zai ji ma bindiga ta kashe shi ya fi mai sauƙi. Allah shi kyauta.
To amin. To masu kallo, kun dai ji yadda shirin namu ya kasance. Kun dai ji irin tattaunawa da irin shawarwari da shi baƙonmu ya bayar da kuma 'yan uwanmu talakawa irin abubuwan da suka bayar da kuma irin shawarwarin da suka ba. Da fatan gwamnatin da aka yi domin su za su ji, za kuma su duba su ga abin da ya dace. Sai kuma masu hannu da shuni, irin kiran da aka yi na su taimaka don Allah, ya kamata a ce su taimaka ma maƙwabtansu, saboda su ma maƙwabtan nan haƙƙi ne a kansu gabaki ɗaya. Haka talakawa, mu yi haƙuri da inda Allah ya ijiye mu. Kar mu riƙa fushi muna zagin wani, in mun yi haka kamar muna faɗa ne da Allah subhanahu wa ta'ala. Da fatan Allah Ubangiji zai yi mana maganin abin da ya dame mu baki ɗaya. Duka duka a nan shirin namu ya kawo ƙarshe. Za ku iya samun wannan da masu ƙayatattun shirye-shiryen mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, Twitter, Instagram Dimokuraɗiyya TV, sai shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai baƙonmu na wannan rana
Alhaji Nura Haruna Babba, garkuwar matasa Tudun Wada.
Ni ce dai har kullum Zainab Idris da nake jagorantar ku a cikin wannan shirin, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu idan Allah ya kowa mai